Na'ura mu gani.
To, ita wannan na'ura dama tana detecting ne na tahowar abu ko gini ko waye.
To idan mutum baya gani, idan ya sa ta, in zai tunkuyi gini ko bishiya ko wani abu wanda zai iya karo ya fasa mai goshi ko hanci, to inda wannan na'urar za ta gano shi.
Za ta gano shi.
To ya abin yake?
Kaga kamar yanzu misali hannuna na sa zan kamar tahowar nan abu misali.
Wato idan
Wannan yana detecting ne na ƙara da kuma danger.
To, da danja.
Yawwa.
Eh, yanzu to kaga shi yasa wannan abar ta kama kenan.
Yawwa, saboda na zo zan yi.
To na ga misali in ka sa hannunka haka, takan yi wata ƙara.
Ai kaga da ke gini da kuma tokarewar hannu duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne.
Tunda misali yanzu nan
To ɗan kalli kyamara sai ka ɗan gwada mana mu gani.
Ok, to.
Eh. Wato gashi waccan fitilar tana kama, ga kuma wata ƙara. Wato zai ji da ya ji ƙara kawai ya san cewa zai tunkuyi gini ko abin nan.
Ya san cewa kamar misali yanzu na haka, kaga kenan kamar misali gini ya tare shi, har sai na cire sannan.
Sannan zai abin nan.
Yawwa.
To kaga kenan wataƙila idan yayi haka, zai ji da ya ji ya daina ƙara, to wannan ne alƙiblar da ya kamata ya fuskanta.
zai ci gaba da tafiyarsa.
To ya aka yi ka samar da wannan abu?
To yadda aka yi na samar da ita, to shine idan ka kalli makafi zaka ga makaho yana tafiya da sanda ko kuma ɗan jagora wanda sai ya raka shi.
Da sanda.
To misali idan shi ya sa wannan, kaga kenan zai yi tafiyar shi kawai simple wanda ba sai ya ɗauki ɗan jagora ko ba.
Ba wani maganar sanda, Balle yana dogara yana ganin ina ne hanya.
Yawwa, kawai zai dinga tafiya ne direct, yana tafiyarsa ya in waje ne ya tokare shi ya sanar mai, idan ba waje bane zai tafiyar shi normal. Kaga kuwa za su samu sauƙi akan riƙe sanda da za su yi da kuma ɗan jagora da za su ɗauka.
To al'umma, kamar yadda ake ganin Khalifa Aminu, mun tattauna da shi mai tsawo akan irin waɗannan fasahar ƙere-ƙere da ya samar, wanda wataƙila illa kawai kiranmu ga al'umma shine a irin waɗannan yara tsakani da Allah ba a wasa da su. Muna kira ga hukumomi da masu hannu da shuni da sauransu cewa ya kamata irin waɗannan yara da suka taso da irin waɗannan fasahohi, to a dinga ƙoƙarin kula da su, ana ganin cewa me suke da buƙata domin su ci gaba da inganta waɗannan sana'o'i, domin a saka wani gwaggwaɓan hannun jari akan kamfanonuwan da suka shafi fasahar ƙere-ƙere. Yanzu ka ɗauka misali yanda al'ummomi ya zamanto cewa ana fama da matsala ta matasa da addabar matasa, ƙwacen waya, sace-sace da faɗan daba da waye da sauransu. Duk yara ne suke amfani da ƙwaƙwalensu wajen yin abubuwan da ba shi kenan ba. To a yayin da aka samu irin waɗannan yara da suka yadda cewa za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu wajen ƙirƙire-ƙirƙiren abin da zai ciyar da al'umma gaba, to ya kamata a ce sun sami gudunmawa, support daga ɓangaren al'umma da kuma ainihin gwamnati, domin kada a wayi gari cewa an yi banza da irin waɗannan abubuwa nasu, domin ita fasaha ba ta tafiya a banza. Yayin da irin waɗannan yara suka ga cewa an ƙi la'akari da su, to wa iyazu billahi za su iya amfani da wannan dama ta wata hanyar da ba nan ake so ba. To muna kira ga gwamnati, ya kamata cewa irin waɗannan yara a zauna da su, a ga me suke buƙata na kayan aiki domin a taimake su, a ga cewa sun horar da wasu wajen samar da al'amuran ƙere-ƙere waɗanda muke gani ana shigo mana da su daga ƙasashen China, Germany da sauran ƙasashe waɗanda suka ci gaba, waɗanda mun tabbatar na'urorin da muke amfani da su, wayoyin nan da sauran abubuwa, ƙananan yara a nazire ko a sakandare school su suke ainihin ƙera su, kuma a turo mana muna siya da maƙudan kuɗi. Muna fata al'umma za a faɗaka kuma za a yi la'akari da irin su Khalifa Aminu. Menene kiranka ga matasa?
To babban kirana ga matasa shine a duk lokacin da misali akwai, zaka ga wasu irin matasan, wasu zaka ga akwai kamar girman kai. Yanzu misali sai kaga ƙaramin yaro wanda yake da fikira, ba zai iya, ba shi da irin power ɗin da zai iya jan wasu matasan. To amma misali idan kamar misali mutum yana da power wanda misali kana da dama, yanzu misali kamar yanzu zaka ga wani baka da irin production wanda zaka dinga kiran yaran kana jan matasa a jiki akan ya za a yi su zo su bi wannan tsarin su yi waye, ba kai kanka baka samu damar ba, balantana ka zo har ka kira su su wannan. To babban shawara na da zan ba su shine akan su tsaya akan Abu ɗaya, duk abin da mutum yake da baiwa a kan shi, to ya tsaya ya fito ya nuna wa duniya irin baiwarsa da waye, har ya samu wani tallafi ko ɗauki a rayuwarsa.
Masha Allah. To mun gode, Halifa.